نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci gaba da karatunmu a wannan fanni na mustalahul hadith, wannan insha Allahu shine darasinmu na biyar. Yau muna 13, haka ne? Ga watan shida, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wadda ya daidai da 26 ga watan 12 miladiya 2023. A jiya karatunmu mun karkare, ko in ce mun tsaya a daidai gaban da muka yi bayani akan rabe-rabe na khabarul ahad, haka ne ko? Muka yi bayani akan mashhur da al'aziz da kuma al-gharib. Muka ce al-mashhur shine abin da mutum uku ko fiye suka rawaito, matukan bai kai adadin da za a ce ma hadisin mutawatir ba. Sa'an nan muka ce aziz shine wadda mutum biyu suka rawaito. Sa'an nan gharib muka ce shine wadda mutum ɗaya ya rawaito. Tawdih, ɗan fito da abu gaba ka abu kaɗan wadda zai abin nan. Idan muna magana akan aziz, shine wadda muka ce mutum nawa suka rawaito? Mutum biyu. Na'am. Wannan magana akan aziz mutum biyu, ana buƙata ya zamo a kowane tabaka ya zamo mutum biyu suka rawaito. Misali, a ce a wadda suka jiyo daga manzon Allah su zamo mutum biyu, waɗanda suka jiyo daga sahabbai su zamo mutum biyu, waɗanda suka jiyo daga wadda suka jiyo daga sahabbai su zamo mutum biyu, daga farkonsa har ƙarshensa. Wannan sharaɗi ne, abin da ake da buƙata kenan ya zamo haka, shine hadisi aziz. Saɓanin gharib, saɓanin gharib. Yanzu idan da a ce za a rawaito hadisi, waɗanda suka jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo mutum biyu, wadda suka jiyo daga wajensu su zamo mutum uku, wadda suka rawaito daga wajen su zamo mutum huɗu, wadda suka jiyo daga wurin waɗancan ya zamo mutum ɗaya. To idan ana lura da wannan hadisin gaba ɗaya, sanadin gaba ɗaya, saboda an samu wuri da mutum ɗaya ya rawaito hadisin gaba ɗaya, sai a ce mai gharib. An fahimci wannan? Na mu kiyaye. Na'am, a wancan kuma da muka yi magana akan mutawatir, mutawatir dole ya zamo a kowane tabaka, kowane gaba na ruwat na marawaita hadisin ya zamo ya kai adadin da ainihin wato zai zamo cewa ya wuce matsayin mustafid ko mashhur. Na'am. Ibn Hajar ya tattara wa'innan maganganun daga kan yadda aka rabe khabar, yadda aka raba khabar ko hadith daga mutawatir zuwa ahad, da bayanin cewa mashhur, aziz, gharib. Ya faɗa a cikin Nukhbatul Fikr, yake cewa al-khabaru imma an yakuna lahu turuqun bila adadin muayyanin aw ma'a hasrin, na'am, aw ma'a hasrin bima fawqa al-ithnayn aw bihima aw biwahid. Sai ce fal'awwalul mutawatiru, fal'awwalu mutawatirul mufidu lil ilmi al-yaqini, na'am, bi shartihi, والثاني المشهور وهو المستفيض، والثالث العزيز وليس شرط للصحيح خلافا لمن زعم.
والرابع الغريب وكلها سوى الأول ahadun.
Na'am.
Kaga duk ya tarkace karatun da muka yi duka a cikin 'yar ƙaramar ainihin wato jumla. Don haka wannan wajibi ne ga ainihin wato ɗalibin da yake bibiyan wannan karatu ya haddace wannan magana na Hafiz Ibn Hajar, domin zai dunkule mai dukkanin abin da muka yi.
Na'am.
Ga ma'anan abin da ya faɗa. Yake cewa alkhabaru imma an yakuna lahu turuqun bila adadin muayyan. Yake cewa khabar, hadisi, ko dai ya zamo yana da hanyoyi, an yakuna lahu turuqun, yana da hanyoyi bila adadin muayyan, ba tare da wani adadi ambatacce ko ƙayyadadde ba, ya zo ta hanyoyi masu yawa.
Na'am. Na'am.
Na'am, bila adadin muayyan aw ma'a hasrin, ko ya zo ta adadi masu yawa amma ana iya ƙidaya su, ƙididdagaggu ne, an san yawansu.
Na'am.
Na'am, bima fawqa lithnaini, ya zamo ya zo ta hanya wadda ana iya iyakance su, bima fawqa lithnaini, da abin da yake sama da guda biyu, sama da guda biyu.
Na'am.
Na'am, aw bihima, ko ya zamo ya taƙaita ta hanya biyu, aw bi wahid, ko ya zamo ta hanya ɗaya.
Na'am.
Don haka sai ya ce fal awwalul mutawatiru, wadda ya zo na farko, wadda yake cewa an yakuna lahu turuqun bila adadin muayyan, ko dai ya zo ta hanya ta adadi masu yawa wadda babu iyaka.
Turuqun Na'am.
Kaga wannan me kenan? Mutawatir.
Mutawatir. Na'am.
Ya zo ta hanyoyi masu yawa. Aw ma'a hasrin bima fawqa lithnaini, ko ya zo ta hanya ƙididdigaggu amma kuma sun ɗara biyu. Cewa sun ɗara biyu, ka gani zai iya zamowa mashhur, domin abin da yake fawqa lithnaini zai iya farawa daga nawa?
Ya zama mashhur. Daga uku.
Daga uku. Idan ya tsaya akan uku ne ko huɗu ko biyar, in dai bai kai adadin da za a ce mai mutawatir ba, kaga me kenan?
Na'am. Mashhur.
Mashhur. Amma idan ya ɗora akan adadin da zai fita daga mashhur, kaga za a haɗa shi daga wancan bi an yakuna lahu turqun bila adadin muayyan, domin shi ma zai sake fadawa ne a wannan ya zamo mashhur.
Na'am. Na'am.
Ko sai ya ce au bihima, ko kuma su taƙaita da hanya guda biyu. Idan ya taƙaita da hanya biyu ya zama me?
Aziz.
Ya zama aziz. Au bi wahid, ko kuma da hanya ɗaya. In ya zama ta hanya ɗaya ya zama me?
Gharib.
Gharib.
Ya zama gharib.
Na'am.
Dan haka sai ya ce fal awwalul mashhuru, na farko, a fal awwalul mutawatiru, na farko shine mutawatir. Yake cewa al mufidu lil ilmi al yaqini bi shartihi, wanda yake ba da ilimi na yaqini da ainihin wato sharuɗansa. Ma'ana wannan ya ƙara maka cewa mutawatir yana fa'idantar da mai ilimi. Menene yake nufi haka ilimi na yaƙini?
Na'am.
Ma'ana wannan yakan sa mutum ya samu sakankancewa a zuciyansa, tabbas wannan abin haka yake, gaskiya ne, haka aka jiyo shi daga manzon Allah, babu kokwanto. Duk lokacin da hadisi ya kai wannan matakin, to aiki da shi wajibi ne, aiki da shi wajibi ne.
Na'am.
Sa'annan ka ƙaryata hadisin, abin da hadisin ya ƙunsa, wannan kafirci ne.
Na'am.
Hadisi mutawatir, duk lokacin da aka samu hadisi mutawatir ya cika sharuɗansa na tawatur, to na farko aiki da abin da ya ƙunsa wajibi ne. Ƙaryata abin da hadisin ya ƙunsa kafirci ne, saboda an samu sakankancewa, babu wani kokwanto cewa wannan ya tabbata daga manzan Allah.
Na'am.
Shi kuma manzan Allah dama mun sani la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Hawa.
Ƙaryata manzan Allah kafirci ne.
Na'am.
Na'am. Sai na biyu yake cewa wa thani al-mashhuru, na biyun shine al-mashhuru wa huwa al-mustafidu. An ce mai mashhuru ne daga kalmar mai shahara.
Na'am.
Shahara, idan mutum yana da wuka a cikin kubansa, a cikin gidansa, idan ya zare shi haka sai a ce shahara as-sila, ya zare makaminsa, ya zare takwabinsa.
Na'am.
To saboda mai mashhur zaka same shi hadisi ne wanda yake sananne a wurin maluman fanni, a wurin marwaita hadisi zaka samu ainihin wato hadisi ne wanda yake shahara a wurinsu.
Na'am.
Wannan ana magana ne a wurin malaman hadisi 'yan fanni, ba a wurin gama gari ko a keɓance su zuwa ga malaman fikihu ba kawai.
Na'am.
Wannan wani abu ne wanda za a ji shi wata ran gaba insha Allah.
Na'am.
Wa huwa al-mustafidu ala ra'ayin, shine ma'anan hadisi mustafid.
An kira hadisi mashhur ga maluman da suke gani shine mustafid. Sai malam yake cewa ala ra'ayin shi Ibnu Hajar. Me yasa ya ce ala ra'ayin? Ma'ana a bisa wani sashi na zantukan malamai sun kira mashhur da suna me? Da suna ainihin mustafid. Na'am, me yasa aka kira shi da suna mustafid? Saboda ya kwararo ta hanyar da ba ɗaya ba, ba biyu ba, ainihin wato uku ko fiye, wadda ya shahara. Ana cewa fadal ma'u, ruwa ya kwarara. Don haka idan abun da ya kwarara zai fito fili kuma kowa ya gani. Don haka shi yasa suke kira shi al-mustafid. An gane? Na'am. Sai wa thalithul azizu, na uku kuma. Na'am, da yake cewa ala ra'ayin, a wani ra'ayi, ma'ana mashhur shine mustafid, mustafiz shine me? Shine mashhur a bisa zance daga cikin zantuka. Amma wasu sai suka bambanta, suke cewa abin nan hadisi wanda yake mustafid shine a samu mutum uku suka rawaito a kowane tabaka. Sahabbai mutum uku, waɗanda suka jiyo daga sahabbai mutum uku, waɗanda suka jiyo daga wurin wanda suka ji daga sahabbai mutum uku, a kowane tabaka na ainihin marwaita hadisin ya zama mutum uku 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 daga farko har ƙarshe. Suka ce idan aka samu wannan, wannan ya zamo mustafid. Ko hurhudu hurhudu hurhudu, matukan bai kai adadin tawaturi ba, suka ce wannan ma za a kira shi mustafid. Amma idan an rawaito shi a wani tabaka uku, wani tabaka huɗu, wani biyar, zuwa adadin da bai kai tawaturi ba, suka ce to wannan sai a bar shi a matsayin mai mashhur. Sai ya zama al-mashhuru a'ammu min al-mustafid, ya zama cewa mashhuri ya fi faɗin ma'ana sama da me? Da mustafid. Saboda mustafid za a iya samun shi tabaka ko tabaka uku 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 ko huɗu huɗu huɗu, matukan bai kai adadin tawaturi ba. Amma mashhur fa suka ce a same shi ko uku a wani ɓangare, a wani gaba huɗu, a wani gaba biyar. Kaga irin wa'annan za su fi samuwa da yawa sama da wanda za a mai sharaɗi uku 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 ko huɗu huɗu haka. Dan haka wannan shine bambancin. Shi yasa Hafiz Ibn Hajar a Nukhbatul Fikr yake cewa wa huwa al-mustafidu ala ra'ayin, shine hadisi da ake kira mustafid, ma'ana mashhur shi ake kira mustafid ala ra'ayin, a bisa zance daga cikin zantukan maluma. An fahimci wannan? Sai na uku sai ki cewa wa thalithul azizu, nau'i na uku daga cikin wancan zancen da muka yi, au bihi ma kenan. Al-azizu shine hadisi da ake kira al-aziz, wa laysa shartun lis-sahihi, ba sharati ba ne na ya zamo hadisi na hadisi ingantacce ya zamo aƙalla aziz. Wannan malam yayi ne ya raddi zuwa ga wani malami ba mu'tazili wanda ake kira Abu Ali al-Jubba'i al-Mu'tazili. Shi ya ce dole hadisi sahihi kada ya gaza mai aziz. Dukkan hadisi idan ya faɗi a ƙismi na gharib ko fard, hadisi gharib, yake cewa ba zai zamo sahihi ba. Haka mu'tazilawa suka tafi. Dan haka Hafiz Ibn Hajar sai yake cewa wa thalisul azizu, yake cewa wa laysa shartun lis-sahihi khilafan liman za'ama. Dole ne yake cewa na uku shine aziz, wa laysa shartun lis-sahihi, ba sharadi ba ne na hadisi sahihi ya zamo alal aqalli ya zamo aziz, khilafan liman za'amahu, sabanin wanda ya raye cewa dole hadisi sahihi ya zamo alal aqall ya zamo aziz. Shine yake cewa raddi ne zuwa ga Abu Ali al-Jubba'i al-Mu'tazili wanda Hafiz Ibn Hajar yayi ya mai masa da martani. Da haka wannan magana la yu'tabar na Abu Ali al-Jubba'i. Na'am, sai yake cewa warabi'ul gharibu, sai abu na huɗu shine mai al-gharib. Al-gharib, gharib shine mai au bi wahid, ko ya zo ta hanya guda ɗaya, hanya guda ɗaya wadda jiya mun bada misali. Sai ya ce wa kulluha siwal awwal ahadun. Wa kulluha duka na warabi'u na huɗu gharib, wa thalisu al-aziz, wa thani al-mashhur, yake cewa kulluha duka wa'innan ahadun, qismi ne na me? Na ahad. Sai yake cewa siwal awwal, banda na farkon wanda shine me? Al-mutawatir, banda shi. Na'am, kenan kaga idan ka ɗauko wannan magana Hafiz sai daidai da abin da muka yi. Na'am, dan haka yake cewa na'am, wa kulluha siwal awwali ahadun wa fiha al-maqbulu wal mardud.
Ai fil ahad, a cikin wannan ahad din akwai al-maqbul, akwai me? Akwai al-mardud. Me ma'anan akwai al-maqbul, akwai al-mardud? Akwai wanda ake karɓa a yi aiki da shi, akwai al-mardud wanda ake mayarwa ba a aiki da shi. Wanda ake karɓa a yi aiki da shi, akwai wanda ba a karɓa, shi kuma yadda shi ake. Kaman wannan shine abin da dama ya kamata da za mu gina darasinmu na huɗu a kai, na biyar a kai. Da haka wannan sai mu ce tanwihun ne min Ibn Hajar, kaman nusarwa ne, kaman me an kararwa ne Ibn Hajar yake so ya yi ma mai karatu ko mai sauraro cewa ana iya sake raba hadithi ko khabar bi haifiyatin ukhra, da wani yanayi ko salo na daban, saɓanin wancan da muka raba shi ta hanyar ta lura da hanyar da hadisin ya iso zuwa gare mu, hanya mai yawa da kuma hanya ɗan kaɗan, hanya mai yawa mutawatir, hanya ɗan kaɗan ahad. To yanzu yana so ya nuna maka cewa ana iya sake raba hadithi ko khabar bi haifiyatin ukhra, da wani mahanga na daban, shine mai min haiful qabuli war rad. A raba hadisi sai mu ce al-khabar aw al-hadith yanqasimu ila qismaini: al-maqbulu wal mardud. Raba hadisi ko khabar da wani yanayi na daban, yanayi na biyu a cikin yadda mun raba shi a wani yanayi na farko, yanzu yanayi na biyu. Yanzu sai mu ce wa yanqasimul hadithu aw wa yanqasimul khabaru bi haythiyatin ukhra, ala wa hiya haythiyatul qabuli war rad. Ana iya sake raba hadisi ta wata mahanga ta daban, hadisin da ake karɓa da wanda ba a karɓa. Kenan yanzu za mu ce yanqasimul hadithu ila qismai: al-maqbulu wal mardudu. Ana karɓan hadisi al-maqbul, ana kuma mayar da hadisi wanda yake al-mardud. Na an fahimci wannan. Wal maqbulu huwa ma yaghlibu fi dhanni sidqu. Shine mai ma yaghlibu ala dhanni sidquhu, shine abin da ga tunani ya rinjayar cewa wannan abun gaskiya ne. An rawaito hadisin, an zo an yi nazarinsu, ba a ga wani abun da zai soki abun ba, babu wata illa qadiha, babu wani abun da zai sa a mayar da hadisin, dukkanin sharuɗa matatan hadisi ya wuce, ya kuɓuta. Don haka ana, amma bai kai matakin tawaturi ba. Don haka ana rinjayar da zato mafi rinjaye akan wannan hadisin cewa wannan hadisin wane ne, ya tabbata daga wadda ya faɗe shi, manzon Allah ne ko sahabi ko wani. An fahimta? To shi ko mardud shine me? Ma la yaghlibu ala dhanni sidqu, abin da zato mai rinjaye ainihin wato bai yadda da shi a matsayin gaske ba, a matsayin ya tabbata daga wanda ya faɗe shi. Don haka na farko, hukuncin na farko al-maqbulu shine yajibu al'amalu bihi, yin aiki da shi wajibi ne. Ma hukumul amal bil hadith al-maqbul? Al-hukmu ko ma hukumul amal bil hadith al-maqbul? Hukmuhu wajib. Me hukuncin aiki da hadisi wanda yake maqbul? Wa huwa ma yaghlibu ala dhanni sidquhu. Dole wajibi ne, aiki da shi wajibi ne. To menene hukuncin ainihin wato aiki da hadisi mardud? Shine mai tarkuhu, barinsa, barin aiki da shi. Shine kuma mai ma la yaghlibu ala dhanni sidquhu, abin da zato mai rinjaye bai yadda da shi cewa gaske ba ne. Zato mafi rinjaye yana tunanin cewa wannan bai tabbata daga wanda ya faɗe shi ba, manzon Allah ne ko sahabi. An fahimci wannan? Mun raba yau hadisi gida biyu, muka ce akwai me? Akwai maqbul, akwai mardud. To yanzu sai mu ɗauki guda ɗaya, mun san mun ji hukuncin kuma kowanne. Hukumul amal bil hadith al maqbul wajib, wa hukumul amal bil hadith al mardud jayyid, shine a bar shi, tarku, a bar shi, ba za a aiki da shi ba, adamul amali bihi. Na'am, yanzu sai mu ɗauko al maqbul, shi kuma sai mu kasa shi.
Al-maqbulu, hadisi maqbul baya fita daga ɗayan huɗu, guda huɗu ne.
Na'am.
Kam adadu ahadithil maqbula? Arba'a.
Arba'a.
Sahihun li dhatihi.
Na'am.
Sahihun li ghairihi. Hasanun li dhatihi. Hasanun Li ghairihi.
لغيره. Na'am.
Al-maqbulu guda huɗu. Al-maqbul guda huɗu. Na farko sahihun li dhatihi, sahihun li ghairihi, hasanun li dhatihi, hasanun li ghairihi.
لغيره. لغيره. Na'am.
Wal mardudu, shi kuma mardud da'if guda ɗaya.
Na'am. ضعيف. Na'am.
Shikenan. Za mu zo mu ji karkasuwan da'if ɗin, shi ma ya karkasu.
Na'am.
Kenan yanzu hadith yanqasimu ila al-maqbul wal mardud. Wa amma al-maqbul fayanqasimu ila arba'ati aqsam: sahihun li dhatihi, sahihun li ghayrihi, hasanun li dhatihi wa hasanun li ghayrihi.
Na'am.
An fahimci wannan? Sai mu je ta'arifi.
Na'am.
Bayyana ma'anan hadisi sahihun li dhatihi, wato sahihun mutlaq. A ce hadisi sahihi kawai a yi shiru. Aka ce sahihi aka yi shiru kawai, ana nufin sahihun li dhatihi. Wa amma sahihun li ghairihi fa yuqayyad, za mai taqyidi a ce sahihun ne li ghairihi. Was sahihu, hadisi sahihi, huwa ma rawahu adlun tamu dhabti muttasilu sanadi min awwalihi ila muntaha wa salima min ash-shudhudh wal illa, ko min ghairi ash-shudhudh, ko ma'a adami ash-shudhudh wal illa.
Na'am. Na'am.
As-sahihu huwa ma rawahu adlun tamu ad-dabti bisanadin muttasilun, ko min ghairi shudhudhin wala illa.
Na'am.
Shine ta'arifin hadisi sahihi. Ta'arifin yana da muhimmanci.
Na'am.
Na'am. Idan ka duba zaka ga ma'anan shi. To, hadisi sahihi ma rawahu adlun shine abin da marwaici wadda ake siffanta shi da adala, a ce adali ne ya rawaito.
Na'am.
Tamu dabti, mai cikakken ainihin wato kiyaye abu, wanda yake kiyaye abu cikakken kiyayewa. Tamamu dabti, yana kiyaye abu kiyayewa wanda yake cikakke.
Na'am.
Cewa cikakke baya hana a ɗan samu ɗan kuskure ɗan kaɗan wanda yu'fa anhu, ana iya kawar da kai gare shi. Dama kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina tawwabun, dukkan ɗan adam mai kuskure ne.
Na'am.
Dan haka ba a rasa kuskure ya zamo an samu ɗan kaɗan. Na'am. Dan haka abu na farko ya zamo cewa wanda ya rawaito hadisi sahihi ya zamo wadda ake siffanta shi ne da me? Da adala, adali ne ma'ana. Za mu zo mu ji me ma'anan adali. Abu na biyu ya zamo tamu dabti, ya zamo wadda yake da kiyaye abu ne sosai ƙwarai. Sa'an nan ya zamo kuma bi sanadin muttasil, an rawaito ne da isnadi wadda yake sadajje.
Na'am.
Ma'ana wannan ya jiyo daga malaminsa, malamin ya jiyo daga nashi malamin, malamin ya jiyo daga nashi malamin. Ba dama a ce misali ni ban ji daga wurinka ba, ban ganka ba, ban ji daga wurinka ba, ba mu rayu zamani ba, kuma an rawaito hadisi daga wurinka.
Na'am. Eh, na'am.
In ce Malam Thamin ya ce kaza, baya yiwuwa.
Na'am.
Wannan ya zamo hadisi ne wanda yake yankakke, munqati. Na'am. Dan haka dole ya zamo muttasilus sanad, daga farko zuwa ƙarshe ya zamo cewa muttasil, isnadin asaje yake, can ɗin hadisin bai tsinke ba.
Na'am. Na'am.
Na'am. Muttasilus sanadi, sannan ya zamo min ghairi shududin, babu ainihin wato warayya, babu wariya.
Na'am.
Me ma'anan wannan maganan? Ma'ana ba a samu wancan adilin mai cikakken dabtu ɗin a same shi ya rawaito abin da ya saba ma waɗanda suka fi shi nagarta na adala, ko wanda suka fi shi ainihin kiyaye abu ba ko nagarta.
Na'am. Na'am.
Ya zamo cewa bai saba musu ba, bai ware ya rawaito kishiyan abin da su suka rawaito ba kuma akan abu guda.
Na'am.
Shine min ghairi shuzuzin.
Shuzuz.
Babu ainihin mai wariya, ma'ana shuzuz, ashuzuz, ya zamo cewa bai rawaito saɓanin abin da waɗanda suka fi shi suka rawaito ba akan abu guda. Wala illa, kuma ya zamo wannan hadisin isnadin da hadisin babu illa qadiha, babu wata illa da za ta janyo a soki hadisin cikin isnadin da kuma cikin matanin. Ma'ana ba a samu ainihin wato wannan marwaita hadisin a samu wani ɓoyayyen illa wanda ba kowa ke iya ganewa ba. Idan ana magana akan illa a nan, ana magana ne akan illa qadiha wadda take khafiya, wadda yake ɓoyayyen illa, wadda leman wadda yake wadda bai tumbatsa ya samu ainihin wato menene experience a fagen ilimin ba, bai zai iya fahimta ba. Amma illan da kowa in ya duba zai iya ganin shi a fili. Misali, a zo a ce maka ai na'am, a zo a ce maka Ibnu Hajar ya rawaito hadisi daga Imamu Malik. Wannan kowa yana iya sanin wannan, domin an san cewa Ibnu Hajar bai yi zamani kusa da ainihin Imamu Malik ba. Kawai sai a zo a ce ya rawaito daga Imamu Malik, Imamu Malik ya rawaito daga Nafi, Nafi ya rawaito daga Ibnu Umar. A ce la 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 la, wannan baya yiwuwa. Misali, kaga wannan abu ne wanda yake a fili, kowa zai iya ganewa. Na'am, baka hada wanda ainihin ya rasu can shekara ainihin wato 100 da wani abu da wanda ya rasu shekara 700. Ka ce wanda ya rayu shekara 700 a karni na tara ya rawaito daga wanda ya rayu a karni na biyu. Kaga bai zai yiwu ba ko? Kaga bai zai yiwu ba. Wannan illa ce wacce take a fili. To illar da ake magana ita ce ɓoyayyiyar illa, sai wadda ainihin wadda suke afzaz ko na'am jihabiza a fagen su suke gane wannan. Na'am. Tare da ta'arifin hadisi sahihi, mai sauraro zai gane cewa hadisi sahihi, hadisi yake zamowa sahihi, yana zamowa sahihi ne idan ya tattaro sharaɗi guda biyar. Ya zamo ya tattaro sharuɗa guda biyar. Sharaɗi na farko, ya zamo marawaita hadisin daga farko zuwa ƙarshe dukkaninsu udul, adilai ne. Idan aka ce adali, ana nufi man yattasifu bil istiqamati fi dini wal muru'a. Idan aka ce wannan adali ne, waye shi? Shine wanda ake siffantawa akan istiqama fi din, yana da daidaito akan addini, ma'ana yana aikata umarni, sa'annan kuma yana guje ma abin da aka yi hani, yana kauce ma abin da suke kaba'ir, kuma baya ainihin dogewa akan saga'ir, ƙananan laifuffuka. Wannan shine mataki na farko. Sa'annan kuma yana da istiqama ta ɓangaren abin da ya shafi muru'a ɗinsa, mutuncinsa, yana kiyaye mutuncinsa, baya ɗauko abin da zai janyo mai zuban mutunci, baya aikata abin da zai janyo mai zuban mutunci, ko da wannan abin shari'a bai hana ba, amma a al'adance na mutanen da yake rayuwa a cikinsu, ainihin wato mutumin kirki baya aikatawa, mai mutunci baya aikatawa. Wannan shi ake kira adali. Ya tsayo akan addini, baya aikata kaba'ir, manyan laifuffuka, kuma baya dogewa akan as-saghair, akan ƙananan laifuffuka. Sa'annan kuma yana kiyaye abin da zai zubar masa da mutunci. Misali, shan rake mutum yana tafiya, addini bai hana ba, amma a al'adance mutum mai mutunci baya haka. To don haka wanda ake siffantawa adali yana guje ma irin wannan. Wannan shine. Sa'annan sai kuma abu na biyu shine mai tamu dabt, ya zamo mai cikan hadda. Ya zamo cewa me ma'anar mai cikan hadda? Abin da ya ji daga malaminsa yana iya haddace shi a ƙirjinsa, sa'annan kuma ya stahdiruhu matasha, yana iya bijiro da shi duk lokacin da ya ga dama, lokacin da zai karantar ko lokacin da zai kafa dalili da shi, zai iya tuno shi, sa'annan ya faɗe shi kamar yadda malamin ya faɗa. Wannan shine ake kira mai dabtu sadr, haddace abu da ƙirji. Akwai kuma dabtu kitab, wadda lokacin da malamin yake faɗa yana rubutawa, yana rubutawa, yana rubutawa. Idan malamin ya gama, to da ikon Allah sai a yi abin da ake kira al'ardu. Su ɗaliban ya junansu za su haɗu, Su yi muzakaran abun, su bijiro, malam ya faɗi kaza, na rubuta kaza kaza kaza, su yi ittifaki haka malamin ya faɗa. Ko kuma idan ya gama rubutawa sai ya ce, malam, abin da ka rubuta mana na hadisi yau baran karanta ka tabbatar cewa daidai na rubuta. Sai ya bijiro wa malamin ya karanta, malamin ya ce haka ne. To idan ya samu wannan, sai ya kiyaye littafin da ya rubuta, kada ya bari yadda wani zai iya canza mai wani abu a ciki. Ba zai kuma ɗauka ya ba kullum man habba wa dabba, kowa ya bashi littafin, je ka rubuta, an ka gama ka dawo mun da shi. Ba zai haka ba, bare wani ya je ya soke wani abu ko ya gyara wani abu ko ya ƙara ɗigo ko ya rage wani abu daga cikin abin da ya rubuta. Idan mutum ya zamo mai haka, ya rubuta, ya bijiro, ya bijirar wa malamin ko abokan ɗaukansa sun yi ittifaki haka malamin ya rubuta, to sai ya kiyaye takaddan, ba zai bari yadda za a yi wasa da shi ko ruwa ya goge wani abu ko wani abu ya tafi ba. Shi ma wannan shi ake kira dabtu kitab. Kenan kaga an samu sharaɗi na biyu ko? Sa'annan abu na biyu ya zamo ittisalus sanad. Na'am, ittisalus sanad, saduwan sanadi daga farko har zuwa ƙarshe, ya zamo sanadin wannan lallai da ya rawaito daga wannan ya ji daga wurinsa ko ya rayu a zamanin da suka rayu. Na'am, an samu bambanci wadda gaba kila za mu ji yadda Imamu Bukhari da Imamu Muslim suka bambanta wurin ittisalus sanad ɗin nan. Imamu Bukhari ya ce dole ne ya zama cewa an samu ƙarina da yake nuna tabbas da ya ce ya ji daga wurin Malam Saminu, a samu dalilin da zai nuna cewa sun taɓa haɗuwa da Malam Saminu. Na'am, ko da sun yi rayuwa zamani ɗaya, gari ɗaya, amma ba su taɓa haɗuwa ba, Imamul Bukhari shi sharaɗi bai cika ba. Amma Imamu Muslim in sun rayu wuri guda, sa'annan kuma sun rayu a zamani guda, yana gani wannan ya wadatar. Tun da kasancewansa adali ne shi mai tsayuwa akan addini, to ana ganin cewa bai zai yi ƙarya ba. Amma Imamu abin nan Malik, dole sai an Imamu Bukhari ya sharɗanta luqya, haɗuwa, dole sai an samu dalilin da zai nuna sun haɗu kafin a karɓi hadisinsa in ya ce ya ji daga wurin wani. Sai sharaɗi na uku, na huɗu shine adamu shudud, ya zamo ba a samu wadda shi marwaicin hadisin ya rawaito abin da ya saba ma waɗanda suka fi shi aminci ba. Wa shudud shine mukhalafatu thiqa man huwa awthaqu minhu. A samu wanda yake thiqa ya rawaito abin da wanda ya fi shi inganci, ya rawaito abin da ya saba ma wanda ya fi shi inganci, shine mukhalafatu thiqa. Hadisin da aka samu irin wannan, thiqa ne ya rawaito amma ya saba ma wanda suka fi shi inganci da nagarta, sai a ce hadisin shi ya zamo shadhi, wancan ko ya zamo mu'tabar. A ƙarshe sharaɗi na biyar shine me? Shine illa, adamu wujudi al'illa alqadiha, ya zama a cikin sanadin hadisin da matanin hadisin ba a samu illa wacce za ta janyo ma isnadin ko matanin hadisin suka ba. Wannan shine nan za mu dakata insha Allah ta'ala. A dunkule abinda muka yi yau, mun karanta maganar Ibnu Hajar yadda ya gaya mana yadda khabar yake rarrabuwa, akwai mutawatir, akwai mashhur, akwai me, akwai aziz, akwai gharib. Na'am, banda na farko wanda shine mutawatiri da mashhur da aziz da gharib, dukkaninsu suna ismi na me? Na ahad. Kuma a cikinsu ana iya samun maqbul, ana iya samun mardud. Al-maqbul shine ma yaghlibu ala dhanni sidquhu, wal mardud ma la yaghlibu ala dhanni sidquhu. Al-maqbulu yana rabuwa gida huɗu: sahihun li dhatihi, sahihun li ghairihi, hasanun li dhatihi, hasanun li ghairihi. Wal mardudu naw'un wahid, ala wa huwa ad-da'if. Da haka in ka jumla ce sai ka ce الحديث من حيث القبول والرد ينقسم إلى خمسة أقسام. Hadisi na a karɓa ko a mayar ya rabu gida biyar. Sai ka sa faro daga sahihun li zatihi, sahihun li ghairihi, hasanun li zatihi, hasanun li ghairihi, ad-da'if. Hadha wa sallallahu wa sallama wa barik ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.